Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Adila Ajlal, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Nan aka ba su fili, yayin da wasu suke cewa kar ya yi faɗa da shi domin rasa ransa zai yi a banza. Ajlal's Diary, 20 May 1921, 4 p.m. Dear Diary, if you want a long-term relationship, follow one simple rule: never lie. Kallon Ajlal ya yi ya ci gaba da cewa, kaf 'yan wajen babu wanda bai hana shi yin faɗa da Zankas ba, amma ya ƙi yadda. Shi a ganinsa wannan ita ce kaɗai hanyar da zai nuna wa Mara yana son ta, kuma zai iya komai a kanta, ko da kuwa a ce rayuwarsa zai ba da. Nan aka ba su fili. Cikin abin da bai fi minti 2 ba ma Zankas ya gama da shi, saboda wani irin dark magic ya yi amfani da shi. Daidai lokacin Mara ta iso wajen. Wata irin tsanarsa ce take ta ƙara ninkuwa a zuciyarta. Bayan ya kashe mata mahaifi, gashi yanzu kuma ya kashe masoyinta wanda take da burin aura. Lallai babu abin da zai hana ta kashe shi, kuma sai ta sa mishi baƙin cikin da ya fi wanda ya sa ta. Ga mamakin kowa, bata wani nuna alamun damuwa ba a fuskarta. Fes ta isa wajen Zankas. Wani kallo take masa mai wahalan fassarawa. Hannunsa ta kama ta fara magana cikin muryarta mai daɗin gaske. "Lallai ka nuna min cewa kai jarumi ne, kuma za ka iya komai a kaina. Tunda na ganka ni ma na kamu da tsananin ƙaunarka, sai dai na san ba zan same ka ba saboda an kusa aurena, sai gashi kuma ka kashe shi. Dole na gode maka, kuma ba zan taɓa manta wannan ƙoƙarin naka ba." Kallonta yake cikin mamaki, sannan ya fara kallon ƙwayar idonta, yana son gano wani abu, amma sam bata bashi wannan damar ba, shi yasa bai ga komai ba sai son shi da ƙaunarsa. Kallon sauran aljanun yayi ya ce, "To kun ji dai da kunnen ku, ta ce za ta aure ni, don haka a shirya komai, gobe ne bikin." Kallon ta yayi ya ce, "Amarya, wani abu kike so na baki a matsayin sadakinki?" Cikin tsana take kallon sa, amma sai ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Ina son ka gina min kurkuku wanda babu kamar sa a duk faɗin duniya, kuma ya zamana cewa ni kaɗai ce zan iya shiga cikinsa. Ina nufin mutum in dai ba laifi ya aikata ba, to fa ba zai iya shiga ba. Ina son ya kasance duk wanda ya shiga cikinsa ba zai taɓa fitowa ba sai dai mutuwa. Idan ka yi min wannan, ka gama min komai." Bai yi tunanin komai ba, nan take sa aljanu suka fara aikin. Da yake aiki ne ba kamar na mutane ba, kafin wayewar gari an gama shi tsaf, kuma duk wasu sihirinsa da su ya yi amfani, bai bar ko da abin da zai kare kansa ba idan wani abin ya taso. Gaba ɗaya a lokacin babu abin da ya fi muradi irin ya mallaki Mara, saboda a lokacin duk faɗin Island ɗin babu mai kyanta, ke har ma cikin bil'adama da wahala a samu mai kyawunta da kyawun surarta. Washegari aka ɗaura aurensu, duk da ba a yi wani shagali ba, to ina za a yi shagali, amarya dai kowa ya san ba ta son auren nan, tabbas akwai abin da take shiryawa wanda ita kaɗai ta sani. Bayan an kai ta gidanta, ita ma dai duk cikin Island ɗin ne take, a ranar komai ya faru. Dama abin da take so kenan, saboda akwai wani sirri da ta gano a tattare da hakan, kuma idan har bata yadda wani abu ya faru ba, tabbas akwai bala'in da zai faru wanda babu wanda ya san ainihin menene shi wannan bala'in. Bayan wani months Mara ta gane cewa tana da ciki, sosai take farin ciki da hakan. Ko babu komai ta kusa cika burinta. Ta ɓangaren Zankas kuwa, bata taɓa nuna masa wani abu wanda zai sa ya zarge ta ba. Sosai take bashi kulawa. Yanzun haka ma duk sauran matan shi ya rabu da su, ya dawo Island ɗin da zama. Sai dai fa yana taka aljanu yanda ya so. Ya dawo kamar shine shugabansu. Cikin dare ta fara labour, nan ta haifo ɗanta namiji. Sosai Zankas ke murna.
Ɗaukansa ya yi, sai dai yana ɗaukansa ya ji kamar an cire masa wani ɓangare na jikinsa. Take ya faɗi ƙasa bayan jikinsa ya yi fari fat, alamun babu jini. Washegarin ranar aka farka aka ga gawar Zankas. Kowa ya yi mamaki saboda lafiya lau aka kwanta da shi. Dama abin da ba su sani ba, dama Mara ta gano cewa in dai har ta samu ciki da shi, to fa wannan ɗan da ta haifo shine ajalinsa. Yana ɗaukarsa zai tsotse duk wani jini na jikinsa. Tun daga nan zuri'arsu ta fara yawa, sun yi aure sun haifa. Akwai wata rana da ta tara mu gaba ɗaya ta ce tana roƙon alfarman kada mu taɓa cutar da bil'adama, suna da rauni kuma ba sa ganin mu. Ya kamata mu ke yi musu adalci, ko babu komai tana son mijinta, tunda iyakan zamansu da shi bai taɓa cutar da ita ba. Bil'adama suna da kirki yanda ba ku tunani, shi yasa nike son ku yi min alƙawarin ba za ku taɓa cutar da su ba. Nan kowa ya ɗauka alƙawarin ba zai cutar da su ba. Daga nan rai ya yi halinsa, kuma tun daga lokacin iyakar zuri'arsu ne kaɗai ke iya shiga ko fita lafiya lau cikin wannan kurkukun. A yanzu haka mutum ɗaya ce ta rage kaf family ɗinsu, sunanta Merida, kuma bana tantama ita ne ta fitar da ke daga cikin ɗakin. Kallonta Dada ya yi ya ce, "Kin san me yasa na baki wannan labarin?" Kanta ta gyaɗa alamun a'a. Ya ce, "Saboda alƙawarin da muka ɗauka, wata rana idan babu raina ke ma za ki ba wa 'ya'yanki." "Amma Dada, me yasa ba ka son tare na da Adila, bayan kuma ka ce akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da bil'adam?" Ajlal, har yau ke yarinya ce. Mutane sun sauya, ba su da amana, kuma hakan ya saɓa wa al'adunmu da addininmu. Ki cire zancen wata bil'adam a ranki, in dai ba ki son kai kanki ga halaka. Yana gama faɗar haka ya juya ya fice. Ɓangaren Adila kuwa gaba ɗaya ba ta cikin walwala. Ita kanta ta rasa dalilinta na yi ma Ajlal haka. Ta sani cewa ba za ta iya rayuwa babu ita ba, amma dole ta rabu da ita tunda ba mutum bace ba. Fitowa dai ta samu Ama ta ce ta yi haƙuri akan abin da ta yi mata, kuma ta yadda za ta auri wanda take son ta aura ɗin. Rungume ta ta yi tana sa mata albarka. Yau tsawon 4 weeks kenan da yin zancen, kuma har an yi maganar aurensu da Sadiq. Yanzu ma Ama ce take ta shiri. Yau ɗin akwai inda za ta je kuma kwana 2 za ta yi. Adila sai ɓata rai take tana cewa ta tafi da ita. Ɗagowa ta ta ce, "Adila, ba wai ƙin tafiya ne da ke ba. Kin fi kowa sanin cewa dangin babanki ba sa son ki." Turo baki ta ta ce, "Ama, na sani, amma har yau ban san dalilin su na tsanata ba. Me na yi musu haka wanda har ba sa ɓoye ƙiyayyarsu a kaina?" Rashin yadda da ƙaddara da kuma jahilci da ke damunsu. Akwai lokacin da muka tafi ƙauye, to sannan kina ƙarama, baki fi 7 years ba, a hanya muka yi hatsari bayan kowa ya fita a motan. Sai abbanki ya lura da ba kya tare da mu, ashe kina can cikin motar. Bayan ya shiga sai ƙafarsa ta maƙale ya kasa fitowa. Kawai sai ya jefo ki, kuma a take motar ta kama da wuta. Shi yasa suka tsane ki, suna cewa ba dan ke ba da tuni ɗan uwansu yana raye. Kar ki damu Adila, kwana 2 kaɗai zan yi na dawo. Duk da na san ba lallai su zo bikin ba, amma dai na fita haƙƙinsu a matsayinsu na dangin mahaifinki. Ƙaramar trolley ɗin ta ɗauka ta sa mata a mota, tana ji tana gani ta tafi ta barta. Komawa ta yi cikin gida, zuciyanta babu daɗi. Kullum sai ta sa ran ganin Ajlal amma shiru, kuma ta damu. Tana zaune a falon gidan, duk ta ji ya yi mata girma, ta rasa inda za ta sa ranta. Motsi ta ji a kicin, miƙewa ta yi, sai dai bata ga kowa ba, amma kuma an buɗe firij, gashi an ɗora ruwa a kan gas. Tsaki ta yi ta kashe, sannan ta rufe firij ɗin. Falo ta dawo. Nan ta ga an kunna TV, ga abin popcorn nan duk an zubar. Take ta ji wani tsoro yana shigarta. Saurin kashe TV ɗin ta yi ta nufi stairs, sai dai kafin ta bar falon wutan ya fara ɗaukewa yana kawowa. Sauri-sauri ta fara, sai dai tana zuwa tsakiyan falon wutan ya ɗauke gaba ɗaya. Wayanta ta kunna torch, sai dai ga mamakinta wai ba ta da caji.
Alhalin full ne, ɗazun ta gama caji ɗinta. Wasu kalar sautin dariya ta fara ji da murya iri daban-daban. Bakinta ya yi mata nauyi, ta kasa addu'a, ji ta yi an taɓa ta. Wata irin ƙara ta saki, sai kuma ta fara jin alamun tafiya da sauri da sauri ana nufo inda take. Ɗif ta daina jin komai. Bayan kamar 45 seconds ta fara jin wani irin sauti mai ban tsoro, kuma inda take ake tahowa. Wani abu ta ji ya hau kan ƙafarta, cikin tsananin tsoro ta kai hannunta kan abin da ya hau kanta. Wata irin ƙara ta saki bayan ta ce, "Ajlal!" Jin wani abu gaba ɗaya jikinsa gashi ne, sai wasu irin farce masu tsini da girma. Nan ta faɗi unconscious. Gabanta ne ya yi wata irin faɗuwa, tabbas duk inda Adila take yanzu tana cikin matsala. Sai dai kash, ba za ta iya komai ba saboda hannunta gaba ɗaya ɗaure suke cikin wata irin sarƙa. Wasu magic word take faɗa, take fararen fairies suka bayyana. Sarƙan suka tsinke mata, godiya ta yi musu sannan ta fice daga ɗakin. Da speed ɗinsu na aljanu ta yi amfani, kafin cikar mintuna har ta isa Fountain Estate ɗin. Kwance ta tarar da ita unconscious, saurin ɗaukar ta ta yi ta kwantar da ita a kan kujera, ruwa ta ɗauko ta zuba mata amma ba ta yi motsi ba. Bakinta ta sa a nata ta fara hura mata iska, take ta fara numfashi a hankali. Take ta buɗe eyes ɗinta fes ta sauke su akan beautiful face ɗin Ajlal. Miƙewa ta yi da sauri ta yi hugging ɗinta, sai kuma ta fashe da kuka. Rarrashinta Ajlal ta fara, sai kuma ta turo baki ta ce, "Shine kika tafi kika bar ni ko?" Hannunta ta sa ta ɗago face ɗinta ta ce, "Ba a son raina ba Adila, kuma ke ne da kanki kika ce na tafi." To ni ma sai bayan kin tafi na ji ban kyauta ba. Ko babu komai kin faɗa min gaskiyan ke wace ce, amma shh, ya isa haka kin ji, my sweet Adila. Ƙara shigewa jikinta ta yi, nan ta fara bata labarin abin da ya faru. Sai kuma ta ɗago ta ce, "Amma ta yaya kika san ina cikin matsala?" Hannunta ta kama ta ce, "You forgot? I only exist to you when you need me. Kawai ina zaune na ji kin kira sunana, shi yasa na daga yau ba zan ƙara barin wani ya cutar min da ke ba, and I won't let everything bad happen to you." Kallonta take cikin so da ƙauna, rungume ta ta ce, "Ajlal, I was so lonely without you. I can't eat, I can't sleep. Please don't leave me." Bata bari ta ƙarasa ba ta haɗe bakinsu, wani irin hot kiss take mata. Hannunta ta kai kan boobs ɗin Ajlal ta fara matsawa a hankali. Ganin haka ba su ishe ta ba yasa ta cire mata rigar jikinta. Tunda take bata taɓa ganin abu mai kyau ba kamar breast ɗinta ba. Cire bakinta ta yi ta kwantar da ita bayanta, ta cire mata kaya, leaving her with a bra and underwear. Wuyanta ta fara licking cikin salo da ƙwarewa, daidai kunnenta ta ce, "Can I touch you?" A kunyace Ajlal ta ce, "I am all yours baby, but this is my first time." Hannunta ta sa ta rufe mata baki, "Shh," ta ce a hankali, "Don't worry, I will make it your first and best." Adila started to take off Ajlal's remaining clothes. Ya zama duk sun zama naked. Bakinta ta sa ta fara tsotson nipples ɗinta, ɗayan hannun kuma tana matsa mata su. Ajlal's Diary, 24 May, 1:19:21, 6 p.m. Dear Diary, spending time with you is the best part of my life. I have cherished every second we have spent together. Please don't leave, Adila ta ce a hankali. Tsaye suke a bakin ƙofa, wanda wannan shine karo na biyar kenan da ta hana Ajlal tafiya. Yanzu ma ta riƙe gefen rigarta da hannunta saboda ba ta son ta tafi. Hannunta ta kama suka dawo cikin falo. Zaunar da ita ta yi, ita kuma ta durƙusa a gabanta ta ce, "Adila, ni ma ba son tafiya nike yi ba, saboda duk inda na je hankalina yana kanki. Ba ni da wani sauran farin ciki idan bana tare da ke. You are my happiness Adila, amma dole na tafi. Kin ga yau Ama za ta da." Saurin katse ta tai ta ce, "In dai saboda Ama za ki tafi to ki yi zamanki. Ba yau za ta dawo ba wallahi."
Hancinta ta ja ta ce, "Shikenan sweetheart, yanzu sai ki daina rigiman ko? Amma fa daga ranar da Ama ta dawo zan bar gidan nan." Bata ce komai ba illa zuba mata ido. Kallonta take kamar yau ta fara ganinta. "Hi, what are you looking?" Saurin rufe idonta ta yi alamun kunya. "I just can't take my eyes off you. Ajlal, komai naki so nike. I'm so glad that I found you. I want to spend my whole life with you, Ajlal. No matter what happen, no matter what the situation, you will never leave me." Kallonta ta yi sannan ta ɗora hannunta a kan nata ta ce, "Never." Rungume ta ta yi tsam a ƙirjinta, ita ma Ajlal hannunta duka ta sa a bayanta ta ƙara hugging ɗinta. Sun kai aƙalla 10 minutes a haka, Ajlal ce ta fara zame jikinta ta ce, "Kin ga idan na biye miki ba za mu yi komai ba. Gashi har an kira sallar Magrib muna zaune." Kalar tausayi ta ce, "Gashi kuma ina jin yunwa." Kicin ɗin ta tafi, ita kuma Ajlal ta yi sallah, bayan ta idar ta dawo falon. Har yanzu dai Adila tana kicin ɗin, miƙewa ta yi ta je ta same ta, back hug ta yi mata. Cikin sexy voice ta ce, "Ajla na, har yanzu baki gama ba?" Wuyanta ta fara licking cikin ƙwarewa tun tana daurewa har ta kasa, sai kawai ta juyo ta haɗe bakinsu, wani irin hot kiss take mata. Ganin tana ƙoƙarin rasa control ɗinta ya sa Ajlal zame jikinta ta gudu falo. Adila kam gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, wani irin feeling take ji. Gas ɗin ta kashe ta fice, ita ma kwance ta tarar da ita. Ɗagowa ta yi ta ce, "Har kin gama girkin?" Bayan ta yi mata wani fitinannen wink, saboda dama da biyu ta yi hakan. Bata ce komai ba ta ɗauke ta ta yi cak, bata ajiye ta ko'ina ba sai kan gadon Ajlal ta ce, "Wai ina ta miki magana sai wani share ni kike. Oh, shut up and just kiss me," ta ce. Matsawa ta yi dab da ita. Their lips connected. She kissed her hungrily. Ita Ajlal duk tsoro ya kama ta ganin yadda take kissing ɗinta, gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Jikinta har wani rawa yake yi. Ƙasa ta yi da hannunta, unbuttoning shirt ɗinta ta fara. "Oh, it is so hot in here," ta ce a hankali. Ci gaba ta yi da romancing ɗinta har ta yi nasarar raba ta da komai na jikinta. Tsayawa ta yi tana kallon ta. Her naked goddess body take kallo, babu abin da ya fi jan hankalinta kamar breast ɗinta. A tsaye suke ƙyam, ga su gwanin ban sha'awa, ba su cika girma ba kuma ba za a kira su da ƙanana ba. A hankali ta tura ta kan gadon, ita ma ta bi ta. Adila kissed her neck, making her moan with pleasure. Bakinta ta fara tsotsa kamar wadda ta samu sweet. Ɗayan hannunta kuma yana kan nipples ɗinta tana matsa su cikin salo mai rikitarwa. Ƙasa ta da bakinta ta fara shan nipples ɗin gaba ɗaya. Ajlal jinta take a wata duniyar daban. Kasa jurewa ta yi nan ita ma ta fara shafa ko'ina na jikinta. A hankali ta yi ƙasa da hannunta, she started using her tongue and ƙasanta ta kai aƙalla 20 minutes. Sannan ta cire bakinta slowly, ta sa fingers ɗinta inside of her. After one hour. Bayan sun yi wanka da sallah sun yi dinner, suna zaune a falo wani fim suke kalla. Maleficent Mistress of Evil. Adila ta kwantar da kanta a cinyar Ajlal, sai dai gaba ɗaya ta lura wani irin murmushi take yi duk lokacin da aka nuno Aurora. Miƙewa ta yi ta ce, "Ajlal, lafiyanki kuwa? Ke kaɗai kike dariya?" Smile ta ƙara yi ta ce, "Kawai yarinyar ce na ji tana bur." Ai bata ƙarasa ba ta ga Adila ta kashe TV ɗin gaba ɗaya, sannan ta ja tsaki ta fice daga falon ranta a ɓace. Wato har a gabanta za ta ce wata tana burge ta kenan, hakan yana nufin idan ta samu dama za ta iya soyayya da ita. Zuciyarta ne ya buga domin ba za ta taɓa barin hakan ya faru ba, kuma babu abin da zai hana ta kashe ta. Ƙara jan tsaki ta yi a fili ta ce, "Ni sam ba ta yi min ba yarinyar." Daidai lokacin Ajlal ta iso wajenta.
Gyaran murya ta yi ta ce, "Me yasa kika fito nan wajen?" Ƙin kallon idonta ta yi saboda shine weakness ɗinta. Duk lokacin da ta kalli eyes ɗinta, rasa control ɗinta take yi. Wani irin kwarjini take mata. "Adila, da ke fa nake." Ƙara turo baki ta ce, "Uhum uhum fa, ai ke ne kike wani cewa wancan yarinyar tana burge ki. Wa ya sani ma ko son ta kike?" "Come on baby, ni fa bata burge ni ba, kawai dai na faɗa ne." Ƙara turo baki ta ce, "Ni dai ban yadda ba, na sani kina son." Bata bari ta ƙarasa ba ta haɗe bakin su har sai da ta ga ta yi weak sannan ta ƙyale ta. Hannunta ta kama ta ce, "Let me show you something, something beautiful, amma first ki rufe idonki." Kamar yadda ta ce hakan ta yi. Idanunta ta rufe mata da baƙin ƙyalle sannan ta kama hannunta suka shiga falo. Zaunar da ita ta yi, bayan aƙalla 5 minutes ta cire mata ƙyallen. Baki buɗe Adila ke kallon falon saboda an yi decorating ɗinsa da flowers blue and yellow. Ga manya-manyan balloons nan kala-kala masu shape ɗin heart. Sai candles su ma kala-kala, sannan ƙasan an zuba red roses, ga greeting cards nan kala-kala an yi rubutu masu sanyaya zuciya. Gefenta ta kalla, wani ƙaton cake ne a sama. An yi rubutu da banners "Happy birthday my love." Daidai lokacin kuma wasu fairies suka fito masu yawa suna zuba mata flowers, wasu guda biyu ne suka matso dab da ita. Flower crown suka sa mata a kanta. Sosai abin ya bata sha'awa, gaba ɗaya ta manta yau ne birthday ɗinta. Da gudu ta je ta rungume Ajlal tana cewa, "I don't know how to thank you. Thank you so much dear. Thank for everything sweetheart." Shh. Ajlal ta ce, "You don't need to thank me. And we are friends, right?" "Yeah, but shh. It's okay darling." Hugging ɗinta ta ƙara yi ta ce, "Bon anniversary mon amour. Bon anniversary mon chéri. Je t'aime mon bébé." Washegari suna zaune a back gate, hannun Ajlal riƙe da wani novel Simple Cinderella tana karanta musu, suka ji ana knocking. A tare suka miƙe. Bayan Adila ta buɗe ƙofar, Ama ce, amma sam fuskanta babu annuri. Ganin Adila tare da Ajlal, saurin rungume ta tayi tana cewa, "Oyoyo Ama ta, gashi ban san yau zaki dawo ba." Zame jikinta tayi tace, "Dama ta yaya zaki san yau zan dawo tunda kina tare da wannan abar?" Wata uwar harara ta bi Ajlal da ita, ita kam jikinta yayi sanyi ganin irin kallon da Ama ke mata. Shi yasa ba ma ta koma cikin gidan ba tayi ficewarta. Adila tana ƙwala mata kira amma bata juyo ba. Bayan sun zauna Adila ta ce, "Amma Ama, me yasa zaki yi mata haka? Wallahi tana da kirki sosai. Gashi lokacin da ba kya nan ita ne ta zo ta zauna da ni saboda ana ta tsoratar da ni." "Yi min shiru kafin na tsinka miki mari. Ke har yau yarinya ce, baki san inda ke yi miki ciwo ba. To bari ki ji, daga yau sai yau na raba ki da waccar abar saboda babu alkhairi a tare da ita. Idan har na ƙara ganin ki da ita, tabbas za ki ga ɓacin raina." Tana gama faɗar hakan ta wuce stairs ta bar Adila tsaye kamar wata robot. Gaba ɗaya kanta ta kulle, ta rasa gane me maganganun Ama ke nufi. Ita dai komi ne sai dai ya faru, amma ba za ta taɓa rabuwa da Ajlal ba. Tun daga ranar Ama ta sa ido sosai akan Adila. Kwata-kwata ba ta barin ta zama ita kaɗai, hatta bacci tare suke yi, kuma tana yi mata addu'o'i sosai, wanda hakan ya sa Ajlal ba ta iya zuwa kusa da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Comment and like.